Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kisa. Musulmi ne ko kafiri ne? Da gangan yayi ko da wasa, inda ya furta kalmar zagi ya fuskantar da ta ga manzon Allah, to hukuncin sa kisa. Sabanin wanda ya zagi Allah, idan musulmi ya zagi Allah ya tuba, za ka bi tubar shi, domin Qur'ani ya tabbatar da duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubarsa. Amma manzon Allah ya zage shi ko musulmi ne, to hukuncin wannan musulmi shine kisa, ko ya ce Allah na tuba, ko da ya bayyana da tuba, ko da ya dawo yana yaban manzon Allah, yana jinjina manzon Allah, sai dai an kashe shi. Domin haƙƙi ne guda biyu. Haƙƙi ɗaya yana rataye da Allah, haƙƙin Allah ne, shi Allah na yafe nashi, ya faɗa mana cikin Qur'ani yana yafe haƙƙinsa. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin manzon Allah. Manzon Allah kuma yanzu bai nan, ya mutu ya koma ma Allah. Sai dai tuba ta amfane shi a lahira, amma dai nan duniya hukuncin sa shine kisa. Malamai sun kafa hujja da ayoyin Qur'ani daban-daban. Daga cikin su akwai suratul Tauba, aya ta 65 zuwa ta 66. Allah ya ce a gaya ma masu cutar da manzon Allah da zaginsa, da Allah ne, da ayoyinsa, da manzansa kuke izgili? Kar ku ba da wani hanzari, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Haka a cikin Ahzab aya ta 56, 57, Allah ya ce waɗanda suka cutar da Allah da manzan Allah, Allah ne su a duniya da lahira, an kuma yi musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Daga wannan aya malamai suka fitar da hukuncin da muka ji na cewa wanda ya zagi manzon Allah hukuncin sa kisa. Haka a cikin Tauba aya ta 61 Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim. To wayannan ayoyi guda uku da ire-iren su, a nan ne malamai suka fitar da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah cewa kafiri ne. Idan muka dawo cikin hadisai, za mu samu hadisai masu tarin yawa, musamman a cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ba da umarni a kashe mutane daban-daban da suka zage shi. Akwai Yahudawa daga cikinsu, ya ba da umarni a je a same su a kashe su. An kashe ɗaya daga cikinsu a zamanin manzo Allah, Annabi na da rai, shine Ka'ab ibn al-Ashraf. A Makka, mushrikan Makka, Annabi ya ba da dama, ya ce da wane da wane da wane, ko an gan su rataye da Ka'aba, ko sun je sun rataye kansu ga Ka'aba, kaga iyakan alfarma kenan, iyakan neman kariya kenan. Annabi ce a kashe su. Ɗaya daga cikin su da ya samu labari kuma ga Annabi ya shigo Makka, sai ya zo ya yi kamun kafa da wani sahabin Annabi, ina jin Ali bin Abi Talib ne ko Usman bin Affan, ya ce da Allah ina roƙon arziki a kai shi wurin manzo Allah ya musulunci ya tuba. Aka kawo shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na tuba, na zo yi mubaya'a. Annabi sai ya kawo da kai. Ya Rasulullah, na tuba, na zo yi mubaya'a. Ya kawo da kai har sau uku. Sai karo na uku sannan ya miƙa masa hannu suka yi mubaya'a. Bayan sun yi mubaya'a, Annabi ya ce haba jama'a, haba jama'a, yanzu ku duba ku gano abin da nake nufi ba. Kau da kan farko da na yi, da kau da kai na biyu, da na uku da na yi, duk ba gano me nake nufi ba. Ai manufata ɗayan ku ya tashi cire kanshi. Kaga ya zo ya tuba, amma Annabi ya cire kanshi saboda ya zagi manzon Allah. Gashi ya kawo kanshi ya tuba. Suka ce ya Rasulullah, ai da kai mana siginar da ido, da mun gane manufarka. Sai ce ina, ai bai yiwuwa ga annabin Allah ya yi yaudara ta hanyar siginar da ido. Domin yin siginar da ido yaudara ce. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Yace bai yiwuwa ga manzon Allah ya yi yaudara da siginar da ido. Amma daga damar da na baku tun ta riga ta wuce, shi kenan ta wuce. To Annabi ya taba da damammaki daban-daban da cewa a je a kashe wane cikin Yahudawa, a je a kashe wane cikin mushrikan Larabawa da suka zazzage shi. Wannan abu ne sananne, an samu izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai kuma wasu da suka yi gaban kansu suka kashe wasu da suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka ga manzon Allah wane ya kashe wanci saboda ta zage ka. Annabi ya ce jinin su ya tafi ga banza. Kamar makahon nan da ya kashe matarsa ba Yahudiya ko yanga da take zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna ganin hadisin ɗaya ne, ruwayoyin ne suka zo daban-daban, sun zo ta hanyar Abdullahi ibn Abbas da waninsa da sauransu. Hadisi ne dai ingantacce. An samu wasu sun ta gaban kansu sun kashe wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya kamata mu sani a nan, wanda da yawa daga cikin wanda suka ta magana kan wannan matsala ba su sani ba, malamai sun ce akwai bambanci tsakanin ɗaukar hukunci, ɗaukar doka ga hannu a zamanin da annabi ke da rai da bayan annabi ya wuce. Domin idan an ɗauki doka ga hannu lokacin da annabi ke da rai, ƙur'ani zai yi magana, Allah ba zai yi shiru ba, zai ce abin ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. To malamai suka ce lokacin da Qur'ani ke sauka duk abin zai iya faruwa, ko akan kuskure ne in ya faru Allah ba zai shiru ba. Da haka ba za ka kafa hujja da cewa wancan ya kashe waccan da ta zage manzon Allah ba. Da haka wannan ya zama dalili ta mutane su ɗauki doka ga hannu ko kusa, domin wancan lokacin wahayi ne, in abin ya faru wahayi zai tabbatar ko ya kore. To da haka akwai bambanci tsakanin lokacin da annabi ke da rai, lokacin da wahayi ke sauka, da lokacin da wahayi ya yanki. Abu na gaba ƴan uwa, duk malamai sun yi ijma'i akan cewa hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kisa. Ijma'i ne. Cikin malaman da suka nakalo ijma'i akwai Ibn al-Munzir, akwai Muhammad Abubakar al-Farisi, akwai Imam al-Khattabi, akwai Muhammad bin Sahnun, akwai Ishaq ibn Rahawiya, akwai Qadi Iyad da sauran su daban-daban. Duk malamai sun nakalo sun cira su ijma'i akan wanda ya zagi manzon Allah za a kashe shi. Inda sabanin yake shine kafirin amana, in yayi zagi ya dawo ya tuba, za a kashe shi kuma za a kashe shi ba. Nan kawai sabanin yake, amma magana ingantatta shi ma za a kashe shi. Kafirin amana, azzimmiyu ne ko almu'ahad ne, shi ma za a kashe shi. Sannan mu sani saboda girman wannan matsala da kuma faruwarta a lokuta daban-daban, sai da malamai suka ta rubutu a kanta. Jiya da yau, duk lokacin da matsala ta faru aka samu wani zindiki, wani kafiri, wani arni, wani ƙwaro, wani shaidani ya yi zagi ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to farko abin da malaman musulunci suke yi a lokacin sai a kai shi zuwa ga sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya tara alƙalai a yi hukunci a kashe shi. Malamai sun ta rubuce-rubuce akan wannan. Cikinsu akwai malami na farko daga cikin wanda zan faɗa a nan, akwai malamin da ake kema Muhammad bin Sahnun, fitaccen malamin nan na Malikiya, wanda ya rasu tun shekarar hijira tana 265. Ya rubuta littafi akan hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Risalatun fi man sabban nabi. Malami na biyu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu a shekarar 756. Ya rubuta littafi mai suna As-Sarim al-Maslul ala Shatimin Rasul. Shi ma a zamanin sa wani ne ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai rubuta wannan littafi nasa. Na uku akwai malami da ake kira Taqiyuddin Subki, wanda shi ma ya rasu a shekara ta 756. Shi ma a zamanin sa wani ne ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai rubuta littafi mai suna As-Sayful Maslul ala man sabbar Rasul. Sannan akwai Abdurrahman Suyudi, wanda ya rasu a shekara ta 700 ta 911, ya rubuta littafi mai suna Tanbihul Anbiya fi Nasfi Al-Aghbiya akan hukuncin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibnu Kuman Al-Hanafi, wanda ya rasu a shekara ta 940 daidai, shi ma ya rubuta littafi mai suna As-Sayful Maslul fi Sabbir Rasul. Sannan Ibn Tolon wanda ya rasu a shekara 953, shi ma ya rubuta littafin sa mai suna Rashqu Siham fi Idla' man sabba nabi. Sannan Ibn Abidin ya biyo bayansa, shi ma rubuta littafi mai suna Tanbihul Wulati wal Hukam ala ahkami Shatimi Khairil Anam, wanda wannan malami ya rasu a shekara ta 1252. Sai kuma babban malami Qadi Iyad a cikin littafinsa Ash-Shifa bi ta'rif huquqil Mustafa, shi ma ya ware bayani akan hukunci wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin shi akwai wani malami da ake kira Ibnu Zahwain, mai suna Muhiddin ko mai laƙabi Muhiddin bin Muhammad bin Qasim. Shi ma a zamaninsa aka samu wani musulmi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauke shi aka kai shi wajen sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya tara malamai da alƙalai suka yanke hukuncin kashe shi, aka kashe shi, aka tsire shi. Sanadiyar wannan shi wannan malami rubuta wannan littafi mai suna Saiful Mashhur Al-Maslul ala Zindiq wa Sabir Rasul sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan tafarki shi ake bi a mataki na farko. Duk lokacin da aka samu wani musulmi ko wani kafiri, kirista ne ko ba yahude, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to malamai su tashi sai su yi bayani na ilimi, ba wai bayanin zafin kai ba, bayanin da zai yadda da mutane ba, ba bayanin zai nuna rashin tsoron malami ba, ba bayanin da zai fitar da wato ƙwazo na malami ba, a'a, bayani na ilimi. La tubayyinunnahu lin-nas. Malami ya ji tsoron Allah, ya fito ya faɗi matsala yadda take, yadda karatunta yake, yadda bayaninta yake, yadda malamai suka faɗe ta, ya kawo ayoyi ya fassara su da abin da magabata suka fassara, ya kawo hadisai ya yi bayanin sharhin su kamar yadda magabata suka yi, ya kawo littattafan da aka wallafa akan matsala. Ya ce jama'a ga hukuncin wannan matsala. Haka ake yi, ba zafin kai ba. Malami ya fito kamar yadda muka samu malamai a Sokoto, Bello ya fito har yana alfahari a gaban gwamna, a gaban darakta DSS, a gaban commissioner of police, ya ce yana nan kan bakan shi, duk wanda ya zagi manzo Allah kashe shi za su yi. Wannan ba bakinta bace, wannan jahilci ne. Yayi magana da ilimi. Haka abin da muka ji Bello Sada ko waye Sada, Murtala Sada, Malam Musa Lukuwa a Sokoto, sannan abun haushi abun bakin ciki Professor Dr. Mansur, wanda ke da kusanci fiye da wayannan da sarkin musulmi, malami a jami'a wanda ake tunanin ya fi kowa hankali, ya kai matsayin profesa, amma ya zo ya maganganu na tunzura mutane, maganganu na ƙalubale ga gwamnati, yana ba da umarnin a sako waɗanda aka kama, yana maganganu, yana maganganu. Kuma abin haushi da ke nuna tsoro da kasawashi, ana ba da zanga-zanga sai kuma ya fito yake ba su goyon bayan zanga-zanga, bayan kuma shi ya tunzura mutane akan yin zanga-zanga. Aka zo Kano, malaman Kano da makon san mutanenmu da zafin kansu da rashin tunaninsu da aron manhajin hawarijawa da 'yan ikhwan a wannan zamani, su ma malaman Kano suka ta nasu maganganu. Bin Usman, Muhammad bin Usman, Gadon Kaya, Malam Sani, Dr. Bashir, suka yi ta maganganu wanda duka ba kan fage na ilimi ba. Ina ji hada Daurawa. A can Bauchi muka samu Malam Dr. Abdulaziz ko Idris, Dr. Idris Abdulaziz ko Abdulaziz Idris, shi ma ya tana shi haushi. Kabiru Gombe a Izala shi ma ya zo tana shi haushi. Albanin Gombe shi ma ya zo tana shi haushi. Me muke sai mutane bayanin gaskiya? Zaka ji suna cewa eh ba mu yarda da ɗaukar doka ba a hannu, amma tunda shugabanni ba su ɗaukar, ba su hukuncin da aka ce a yi, ba su hukuncin Allah ga wanda zage manzon Allah, to wayannan matasa ba su yi laifi ba. Kaga wannan shi ba tun da matasa ne, kira ne zuwa ga ɗaukar doka ga hannu. Bayan kuma sun sani Alƙur'ani, mu bibi Alƙur'ani mu gani.
Duk inda aka ce hukunci, za ga Allah na cewa kai hukunci, yana magana da manzon Allah, ba da ɗaiɗaikun mutane ba. Gabanin manzon Allah, annabawan da suka gabata zaka ji Allah ce su yi hukunci, kamar Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas. Da haka hukunci na shugabanci ne, ba na gama garin mutane ba ne, ba na gama garin mutane ba ne. Sannan sun saba ma Qur'ani wajen magana da manya. Ba magana da shugaban kasa irin magana da ake da 'yan kasuwa, 'yan tasha. Ba magana da sarkin musulmi irin magana da ake da 'yan kasuwa, 'yan tasha. Kaga malami yana magana da shugaban kasa, yana magana da gwamnan Sokoto, yana magana da wane ne wane ne, kamar yana magana da mutanen tasha. Ku dubi Qur'ani yadda ya nuna yadda ake magana da manya. Na gaya ba ku kissar Bilqis. Ku ji yadda Annabi Suleiman ya aika mata da wasiƙa cikin girmamawa da mutuntawa. Ku ji Malik daga cikin Bani Isra'il. Ku dubi Zulkarnain yadda Allah ke magana da shi, da yana sarki yana magana shi ta girmamawa. Ku ji ƴan uwan Annabi Yusuf da suka yi magana Annabi Yusuf suka yi magana ta girmamawa. Ya ayyuhal aziz. To manya ana magana da su ne ta girmamawa, ta mutuntawa. Ba irin yadda muke ji Musa Luko yana magana sarkin musulmi ba. Har uwarka ubanka ya ce ma sarkin musulmi, in ka haihu ga uwarka da ubanka. Sarkin musulmi, shugaban ƙasa, gwamnan Sokoto, su koma kamar 'yan tasha. Me malami ke so ya gwada ma mutane? Yana kan mimbari, yana kan duro, yana kiran shugabanni su gyara. Wannan yana cikin abin da duk rikita ƙasar. Sai zama kiristoci sun yi kuwa yau. Suna amfani da midiya su yada abin da aka yi masu na farko kenan, na biyu kuma su yi amfani da shari'a. Kuka kuna nan akan mimbari kuna ihu. Sarki musulmi bai san me kuka yi ba, shugaban kasa bai san me kuka yi ba, gwamna bai san abin da kuka yi ba, har a yi a canye a kare ba ku san me aka yi ba kuma. Sannan su kiristocin suna bin matsalar tun daga police station, sai sun duba me aka rubuta wanda za a kai kotu, sai sun bi shari'ar. Suna nan kuma sun sa ido, in yana cell sun sa ido, in ya je prison sun sa ido, sai sun ga abin da ya kwance mu buzu naɗi. Amma duk malaman nan da suke ta maganar nan, wanda na ambata da wanda ba ambata ba, in ka duba ba mai bibiyar kadiyar, ba mai bibiyar matsalar. Sun gama hauka, sun gama ihu, sun gama kuwa, sun yi shiru. Wannan matsalar ta wuce, matsalar kuma kashe Fatima ta zo, wadda aka kashe da 'ya'yanta huɗu da ciki, sun koma kanta. Matsalar Taraba ta zo, sun zo kusa ta magana fidda gwani a Taraba. Wanda ba haka ya kamata ba. Kamata ya mu musulmi mu zama wayayi, kada mu zama gidadawa. Matsalar take buƙatar media, mu yi amfani da media mu tallata duk duniya ta ga abin da aka yi, wanda aka yi mana ba daidai ba. Wacce ke buƙatar shari'a, mu nemi ƙwararrun masanan shari'a a bi matsalar. Yanzu misali wannan matsalar da Sokoto, masanan shari'a sun ce yaran nan da aka kama in har su suka kashe wannan yarinyar, akwai mafita za ta hana a kashe su, akwai mafita za ta sa a sake su. Don duk wanda ya tunzura wani ya yi wani abu wanda ba daidai ba, to ana ɗauka wanda ya tunzura shi ne mai laifi, ba shi da ya yi abin da ba daidai ba. Ta me yasa ba za mu zama masu wayo ba? Maimakon Kabiru Gombe ya fito ya magana kan matsalar, da sunan ƙungiyar Izala su ɗauki lauyoyi su aika Sokoto a bi matsalar. Profesa Mansur ya ɗauki lauyoyi, duk wani malami da ke da jama'a ko yake da masallaci a ɗauki lauyoyi a bi matsalar. Sai ya fi wannan kuwace-kuwace da ake yi. Sannan wani abu da suke ta faruwa a ƙasashen Inyamurai ba daidai ba ne mu zo muna ta faɗi a wajen wa'azi. An yi mana kaza a ƙasashen Inyamurai, ƙasashen Inyamurai sun kashe mana mutane, sun yi kaza, sun yi kaza, a raba ƙasar, ƙasar ta tarwatse. Ayya, wannan hauka ce. Raba ƙasa ba shine matsalar, ba shine zai magance matsalar Najeriya ba. Ƙasashe nawa aka raba, matsalar bata ƙare ba. Ka dubi Sudan, bata dare ta aka raba ta biyu ba, matsalar Sudan ta ƙare. Da haka abin da ke buƙatar shari'a, mu ɗauki ƙwararrun lauyoyi su bi mana matsalar. Sannan shugabannin nan namu tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, sannan sarakunan mu masu martaba tun daga sarkin musulmi, mu dinga mutunta su, mu dinga zuwa mu same su idan matsaloli sun faru sun auku a ƙasar nan, mu lurar da su, mu wayar da kansu, mu sanar da su cikin tausasawa da girmamawa da komi, za mu ga canji.
Amma ka hau mimbari ka zagi shugaban ƙasa. Duk alkhairan Muhammadu Buhari malaman da ba su faɗin shi. Kuma ka ji wani alkhairi, Kabiru Gombe ne. Shi ma Kabiru Gombe ya baya da dama ya ƙwace da hagu. Sai ya zo ya yabi Buhari, sai kuma ya dawo yana tunzura 'yan ƙasa akan Buhari. Don cewa kaza ta ya faru a ƙasar Inyamurai, an kashe musulmi, an kashe masu kai shanu, an kashe, an ƙone shaguna. Wannan tawaye ne ga gwamnatin Buhari. Kana kira 'yan arewa su ma su yi tawaye, su yi abin da Inyamurai suka yi. Naka baka taimaki Buhari ba. Duk wanda kuma zai magana kan gwamnatin Buhari sai ya mance da alkhairi, sai magana shari kawai suke yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wanda wannan ba daidai ba ne. Mutanen nan ba aljanu ba ne, ba mala'iku ba ne, mutane ne irin mu. Muna dama mu gansu, mu yi masu nasiha. Kuma an ta jarabawa an gani, duk gwamnan da ka gani a ƙasar nan, kana matsayin malami, ka je da wani gyara, wallahi zai saurare ka, zai mutunta ka. Sannan Buhari so na malamai suka same shi, suka yi magana da shi, ya saurare su kuma ya mutunta su. To amma yin magana kan mimbari a fallasa ma, a fallasa shugabanni, sannan a tunzura al'umma kansu, wallahi ba zai haifa ma Najeriya ɗa mai ido ba. Sannan ku sani ƴan uwa, ɗaukar doka ga hannu tun tuni malamai sun yi magana kan cewa ba ta halatta. Imamu Qurtubi a cikin tafsirin walakum fil hayati walakum fil qisasi hayatun ya kawo cewa matsala ta farko yana zuwa kan matsala ta farko ya ƙare sai shiga matsala ta biyu. Yace matsala ta biyu tana nuna ba a ɗaukar hukunci ga hannu. Ɗaiɗaiku talakawa ba su da damar ɗaukar hukunci na haddi ga wani, ɗaukar hukunci na shugaba ne. Sannan dukkanin littafan Ahlus sunna, dukkanin littafan Ahlus sunna na aqida akwai wannan bayani a ciki cewa tsaye da haddoda na shugabanni ne. Haka Imamu Shatibi, Imamu Shafi'i a cikin littafin al'um shi ma ya faɗi haka. Shekul Islam ya faɗi haka, malamai daban-daban sun faɗi haka. Sun ce ba a ɗaukar doka ga hannu, shugabanni ake ban mu ɗaukar doka. Nan baya baya malaman Saudiya sun ba da ansan nan, Bin Baz ma ya ba da wannan ansa cewa ba a ɗaukar doka ga hannu. Amma da yawan malaman nan sun ce tunda Najeriya ba ta ɗaukar doka, ba ta yanke hukunci, to abin da wannan matasa suka yi yayi daidai. Wallahi bai daidai ba, wallahi bai daidai ba. In dai ana maganar shari'a, amma ana maganar zafin kan irin naku, can ku ta zafin kanku ku gama, ko ba abin da zai amfanar. Ayi magana ta ilimi. Tabbas wannan ja'irar yarinya, wannan kafirar yarinya, wannan arniyar yarinya, wannan kirista yarinyar nan ta yi abin da ba daidai ba, kuma hukuncinta shine kisa. Kuma wallahi kar ku manta, kar ku yi tsammani wai wannan abu ya faru ne kawai rana ɗaya. Ajanda ce wallahi. Kiristoci suna nan suna da tsare-tsare na tada fitina a ƙasar nan. Sai a shirya wata matsala mai nisa ta ɗauki shekaru, ana so lokaci ka za a tada ita. To ya kamata mu daina yin garaje. Sannan mu dube da kiristocin nan suka haɗa kansu, ba su ta hayaniya ba, duk sun yi sanarwa ta su yi zanga-zanga, amma ƙarshe ku dube suka karrama uwaye yarinyar nan. Akwai wanda ya ba wani pastor da ya bata wato gidaje, ya ba uwayenta gidaje, ya ɗauki nauyin karatun ɗan uwanta, aka ba su motar shiga. Sannan ku je da jaridun kudu suka ta magana kan matsalar, aka yada ta a duniya. Sannan ku je da suke ta bibiyar matsalar. Mun ko yanzu zaka samu malami 100 cikin malaman da suka yi magana kan matsalar nan, wataƙila ba wani malami da ya ɗauki ruwan ti lokacin da aka kama yaran nan suna sel, ya je kai musu don su karya, ya kai musu abincin rana don su ci, ya kai musu abincin dare don su ci. Za ka ga wakila ba wani malami da ya haka, wataƙila ba wani malami da ya ɗauki lauya, in ma akwai cikin 100 bai wuce mutum 10 ba. Sannan wataƙila har yau ba malami da ya taɓa zuwa kotu ya je ga me yake faruwa. Kawai hayaniya, kowa bayan hari. Mu zama wasu gidadawa, mu bari arna, kafirai, kiristoci suna mana dariya a ƙasar nan. Ga mu ne masu yawa. Yanzu maganar nan da Kabiru Gombe ya yi akan ƙasar, akan zaɓen fidda kubani na Taraba, ba magana bace ta jama'a, ba magana bace ta duro, ba magana bace ta mimbari, ba magana bace ta midiya da za a fito a faɗa. Tunda an gano an yi ba daidai ba, dan takara a PDP Kirista ne, a APC aka kuma kawo Kirista, kuma zaɓen ba a yi ba. Amma wanda aka turo daga Abuja ce an yi, ya kuma gudu ya ce an yi, aka tafi. To wannan magana za a fito a midiya ana faɗinta? Kamata ya yi a matsayin ƙungiyar Izala sai ta ɗauki mataki, Ta je ta tara 'yan siyasar Taraba, a zo a tattauna matsalar, a ɗauki lauyoyi, a je a kai mu shugaban ƙasa matsalar ta ruwan sanyi, sai a kare a matsala kai ƙarshe. Duk abin da aka yi ba daidai ba ta hanyar zaɓe, akwai kotu, ta je kotun koli kafin zaɓe a tabbatar da abin da aka yi nan ba daidai ba ne. Ko bayan gama zaɓe na 2023 ana iya dawo kan matsalar Taraba, a ce a zo a fitar da a yi zaɓen fidda gwani na daidai. Amma a fito ana gaya mutane wannan bai haifar da komi, bai kuma hana komi, sai tunzura jama'a da sauransu. Abu na ƙarshe, yan uwa, duk na tsawaita kuma dole ne a tsawaita, shine matsalar ƙone mutum da wuta. Hadisai sun zo daban-daban a cikin Bukhari da Muslim. Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas a cikin Abu Dawud, Abdullahi bin Mas'ud sun rawaito annabi ya hana ƙone mutum da wuta. Wa'inda aka samu cikin sahabbai su taba ƙone mutane da wuta ba san hukuncin ba ne, da suka sani suka tuba ma Allah. Kamar Ali bin Abi Talib, akwai wanda suka ce shi Allah ne, sai ya tattara sai ya ƙone su da wuta. Abdullahi bin Abbas ya ce mashi, kash, ai ko na ji annabi ya ce ba wanda yake azaba da wuta sai Allah, ba mai azaba da wuta sai Allah. Abdullahi bin Ali lokacin bai sani ba. To hadisai suna nan masu tarin yawa, kuma abun bakin ciki ba wani malami da na ji a ƙasar nan yayi magana konewa da wuta ɗin daidai ne ko ba daidai ba ne. Duk sun yi shiru, alhali ga hadisai sun nuna ba daidai ba ne. Tabbas zagin manzon Allah hukunta ta kisa, musulmi ne ko kafiri ne ko waye ya zagi manzon Allah shine kisa. Amma mu sani hukuncin ana kai ma gwamnati ta ɗauki mataki, abin da nema ya samu. Ba ta ɗauki mataki ba, mu haƙƙinmu, nauyinmu mun riga mun saukar da shi. Allah ba zai tambaye mu ba. Haka da Allah al'ummar musulmi mu zama masu hankali. Ba washe na cewa wai in menene ya ɓace, in hankali ya ɓace bai kamata tunani ya gushe ba. Ku dinga kuma kulawa da malamai masu wa'azi da ilimi kan nassi da bayani na malamai magabata, da wanda kawai zafin kai ne kawai. Malami ya ja aya ba fassara ta magabata, ya kawo hadisi ba bayani na magabata, kawai ya ja don ku yi kabbara. Da abun haushi wani lokaci wasu mutane abin da ya dame su mabiya, me zai yi wa mabiya daɗi, sai su biye mabiya. Maimakon mabiya su bi malami ya kai su ga shari'a. To yanzu wasu malaman masu da'awa, musamman masu da'awa fitina da tada hankali da neman ruguza ƙasar nan, sai zama suke biyan malamai. Allah ya kare mu, Allah ya kare musulunci, Allah ya mutunta shugabanninmu, Allah kuma ya azurta mu da mutunta shugabanni na siyasa da shugabanni na musulunci. Allah ya azurta mu biyayya gare su, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya majagororinmu tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni musulmi na kudu da na arewa, Allah ka musu albarka, Allah ka musu jagoranci, Allah ka datar da su yin daidai da yin adalci ga al'ummarsu. Al'ummar Najeriya musulmi, Allah lurar da su su dawo ga addinin su, su daidaitu, su riƙe addinin kamar yadda magabata suka riƙe shi. Domin Allah ya taimake mu kamar yadda ya taimake su. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.